Idan kai maganar gwamnati mai girma shugaban ƙasa, sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, domin ni da ban ce a yi ba. Wanda ya ce a yi ya kafa ya tsare ya raka, yau ya shiga sallar lami. Kuma ina tabbatar ma in ka ce kare wannan gwamnatin, ba shi da wata hujja wanda zai iya kare ta. Ɗauki mu gane magana harkar tsaron nan, wanda ya kori Goodluck Ebele Jonathan akan insecurity da ke da ita ba na amsa an yi insecurity ya tabbata. Idan ka duba lokacin Goodluck, Zamfara, Katsina, Kaduna, Sokoto, Naija, duka wa'annan ba inda ake wannan bilahira ta rashin jin daɗi.
Hakikanin gaskiya, matsalan tsaro abu ne wanda ya gurɓata, wanda gwamnatin baya ma sun jagwalgwala abun, sun sace dukiyan mutane wajen biliyoyi don su shigo da kayan aiki. Kuma ka duba wannan jirage, babu shugaba da ya zo ya taimakawa ɓangaren tsaro irin Buhari wajen sayan jirage Tucano 12, Super Tucanos, MRAPs, wayannan motocin da suke iya taka bom su wuce, su ma an kawo su sun fi 100. Ga tankunan yaƙi wanda alhamdulillah zuwan shi nan da su kansa a naval, wajen ɓangaren navy, su ma an ba su jiragen ruwa na yaƙi, ina jin ko biyu ne ko uku, I can remember. Air Force an yi musu, land army wato infantry an yi musu nasu. So ko ina an taɓa, 'yan sanda ma an taɓa su. So a 'yan shekarun nan, in ka duba mulkin PDP a baya, babu gwamnatin da ta samu kuɗi, magudan kuɗi irin PDP. Ana sai da gangan man ɗaya dala 100 da wani abu, amma sun kasa yi, ba su yi ba. In fact, raba kuɗin suka yi.
Dangane da kuma corruption, cin hanci da rashawa, ba na manta minista a cikin wannan gwamnatin wanda ba na faɗi sunansa ba, in ta kama za mu faɗa, ya ce ba wata gwamnati ko ta soja ko ta farar hula wadda ta ebi kuɗin al'umma talakawa hankali kwance irin wannan gwamnati, wadda kaga kuɗinka a banki bai tsaro ba a Najeriya, kai kanka baka tsaro ba a Najeriya. Duk wata rayuwa da nau'in ba wutar lantarki, ba ilimi, ba yan ka maganar lafiya ma abin sai ka ji.
Babu gwamnati da ta yi ƙoƙari irin na mai girma Muhammadu Buhari a shekaru 40 zuwa, in ka ɗauko tun daga zamanin Shagari zuwa yanzu, wajen maganan cin hanci da rashawa. In ka duba, akwai tiriliyan 8 da 'yan Najeriya suka yi almundahana na kuɗaɗen da ake karɓa na bankuna, suka sayi gidaje a sai yanzu yawanci an karɓa. Rijiyoyin mai da yawa wanda ba a biyan harajinsu, wanda kuɗin ya kai biliyoyi, duk an ƙwace. In ka duba nan ICPC, ni na yi program bara a Abuja, wakilin ICPC abin da ya gaya mana, sun yi recovering over 12 billion.
A yau shekara sama da 6 a hanyar Kaduna zuwa Abuja, daga Kano zuwa Abuja, ana wannan balahirar har yanzu gyara, wanda Babangida a wata 18 aka kirkiri hanyar, aka yi hanyar, aka yi komai aka yi. Yau ɗauki maganin man fetur ɗin nan, wanda abin haushi, abin takaici, mai girma shugaban ƙasa shine babban ministan mai, amma yau ya ta wannan ƙarin da kuke magana sai sun ƙara muku domin sun ci bashi. Ministan kuɗi ta ce har su gama gwamnati ba za su daina cin bashi a wannan gwamnatin ba. Yau ga harkar man nan, muna da ranmu da lafiyarmu. A Nijar babu mai, Najeriya ce take bata mai. Muna da rai da lafiya muke ganin wannan motar sinadarin Nijar take suke zuwa Najeriya su iba mai. Amma yau abin haushi, abin takaici, kullum mota 70 za ta je mai mujiya ta fakin, 70 an lodo ta zo nan da Najeriya. A wata 18 aka nemo man a Nijar, aka yi refinery, amma yau gashi a Najeriya harkar man fetur ya gagara. Wutar lantarki aka yi shela an ebi sama da tiriliyan 4 wutan Mambila, ba su ba labarinsu.